Assalamu alaikum warahmatullah. Aiki da samun 'yancin kai, musamman ma abinci. Ba zan yi dogon bayani ba, amma in kuna tune programme na Grande Irrigation, yanzu ba daga bakinmu ba, ku saurara daga bakin shugabanninmu wanda su ne responsible bisa wannan harakan. Menene suke tunani, wani kira ne suke yi ma 'yan ƙasa, musamman ma matasa? Mu saurara tare har ƙarshe, dan abu ne mai matuƙar amfani ga mu dukanmu 'yan Nijar, musamman ma muka ce matasa masu kukan cewa babu aiki. Ku saurara da Allah.
Alhamdulillah, kuna tuna shekaran da ta wuce cikin wata 3 na Mars 20, mun yi lancé programme da muna ce ma programme Grande Irrigation na shugaban kasa. Muna ma godiya encore une fois le Fonds de solidarité. Ita ce ta ba mu dama mun yi lancé da fari a Diffa. To bayan Diffa, bayan Zinder, Maradi, Dosso, da jihar fudu mun yi ta cikin 2023-2024. Yau Allah ya sa sauran jihar fudu, Niamey, Tillabéri, Tahoua da Agadez za mu fara, insha Allah. Kuma mun fara da Niamey. Abinda mun gani da mobilisation kin mutane Sagiya, amma muna musu godiya. Abinda muna cira to ga wuri muna jara akwai aiki. Muna abinda muka so matasa mu kar su ta yi waje, a yi ta yi maula. A'a. Ga aiki ga abinci. Tun da gwamnati ta yi niyya, ya kamata matasa su koma nan. Na farko kenan. Na biyu, na ga ma gwamna da administrateur délégué da président coopérative Sagiya su sa ido. Su ne abin da muna ce équipe de veille, de surveillance et de suivi. Kuma ONAHA mun umarce shi ya kamata ya sa moyen. Kun gani, alhamdulillah, ONAHA tana kokarinta tun da sauran jihar fudu sun yi aikin da sun yi, muna ta ma za su yi nan ma. Allah ya sa dai mu gani ƙarshen shi. Kuma Allah ya sa programme da mu yi, Allah ya ba mu incin da mu kare. Tunda abin da muke so talakawa su gane, wanga duk abin da muna ce programme Grande Irrigation babu ko dala na waje, na budget national ne. Shugaban kasa ya umarce ministère finance suna ba mu kuɗin da muna yi. To alhamdulillah, kenan kuɗin in Niger da bisan shi ne muka yi. Kenan abin da muka gani, an mun yi na niyya, in muna da mun tashi, za mu yi abin da muka so cikin kasan mu. Kuma Niger kasan mai yunwa, Niger kasan mai maula da kamata ta saya mu zo. Allah ya ba mu sa'an da mu yi. Abin da zan cira in population kin Sagiya su tashi su taimake in ONAHA su kare aikin cikin sami lahiya, kuma matasa su zo su kama musu. Mun gode.
Kawai eka nawa za a yi sawa cikin wannan aikin na?
Ok, jihar Niamey muna da périmètre fudu. Wanga Sagiya Amo, Lamordé, Kirkissoye da Goudel. Nan da mun fara na fari nan Sagiya Amo muna da 106 hectare. Kenan alhamdulillah, da kwanacin nan kun gani cikin shekara ko so guda suna yi, ko rabi suna yi. Alhamdulillah, in bayan da mun kare hectare 106 za su yi cikin shekara so biyu kenan. Kuma ana ba su intrant, abin da aka ce kamar semence da engrais, kuma za mu taimake su su yi production maximum cikin kuma a deux saisons. Shine zai sa kuma alhamdulillah talaka mu su samu, tunda mun nazari mun sani cikin périmètre ke moyenne muna da 6 à 7 voire 8 tonnes à l'hectare. Kenan alhamdulillah suna samu abincin da za su yi.
To, ga mai hili, ga mai doki, sai a tashi, a je a yi sukuwa, a je a yi gudu da dawakai. Wannan shine muke kiran hukumarmu na cewa idan ana yin aikin kirki a cikin ƙasarmu, a riƙa nuna shi, a riƙa bayyana shi, a riƙa hiddo shi. Wannan shi yake ƙara ma 'yan ƙasa su san meye ake yi a cikin ƙasa na aiki, ya ƙara jayo hankalin matasa don su zo su yi aiki a cikin ƙasashensu. Da fatan zan mu gani kuma program buɗaɗɗe wanda zai jayo hankalin matasanmu nan duka, wanda suka yi gudun hijira shekaru da suka wuce don babu aiki a cikin ƙasa, suka tafi ƙasashen waje don su samu aiki. Yanzu yawancinsu sun iya aiki, sun iya sana'a daban-daban. To da fatan zan mu ga program daga ministère kinmu ta jeunesse, ministère ta commerce, ministère ma ta affaires étrangères, duk wayannan ministorin wanda suna da alaƙa da juna, a hiddo program wanda za a jayo hankalin matasa su dawo gida su yi aiki, su yi sana'a. Wallahi matasan Niger ba kasalalu ba ne. Matasan Niger mutane masu son ƙasa, masu ƙarfin aiki, kawai suna so ne a nuna musu hanya. Kuma muna fatan yanzu masu buɗe hanya ga su nan sun zo. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.
Masha Allahu, masha Allahu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda kuka gani sama wannan image, daga ƙasar Mali sai ƙasar Cote d'Ivoire. Premier Minister namu na Niger, Ali Muhammad Lamine Zeine, ya kai ziyara ta ban girma a ƙasar Cote d'Ivoire. Wadda ku sani, ƙasar Cote d'Ivoire muna da mayya-mayya masu haɗa a shi ƙasar Cote d'Ivoire, waɗanda Nijar ma tana alfahari da su. A duk inda ɗan Nijar yake, masha Allahu, Allah ya ƙara ma dukiyarsu albarka, ƙasar Cote d'Ivoire tana ƙasa ta farko wadda ɗan Nijar yake faɗa a jiya a cikin ƙasar Cote d'Ivoire. Duk waɗanga mutane da kuka gani ana ba hannu, dukkan mayya-mayyan 'yan kasuwa ne waɗanda ƙasar Cote d'Ivoire ma take alfahari da su. Tun daga Firizidan na Haut Conseil na ƙasar Cote d'Ivoire, Alhaji Mika Takanamat, da su ɗan Takusa da ire-iren su ɗan Toro, ga sunan duka da kuka gani. Duka su irin su Alhaji Tanimun da sauransu, ga sunan duk mayya-mayya ne waɗanda ƙasar Cote d'Ivoire ma tana alfahari da su. Wannan ziyara da Premier Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya kai ƙasar Cote d'Ivoire zai ƙara jawo hankali waɗannan 'yan kasuwa ko ta hanyar zuba jari a cikin ƙasarmu ta Nijar. Kuma a nan za su sanin da cewa lalle gwamnatin ƙasar Nijar ta kula da su tun da har ta zo can, kuma za a iya tattauna da su dangane da irin abubuwan da shige musu duhu, kuma da irin wani irin tallafi za su kawo a cikin ƙasarmu ta Nijar. Waɗannan mutane da kuka gani na kafa muku bisa ga wannan image wanda kuka ga suna gaida Premier Minister. Mutane ne wanda ƙasar Cote d'Ivoire ma su ne suke ƙasar Cote d'Ivoire take alfahari da su, kuma 'yan Nijar ne, masha Allahu, ƙasar Nijar ma tana alfahari da su. Allahu subhanahu wata'ala, Allah ya haɗa kawunanmu. Allah ya sa duk ɗan Nijar duk inda yake ya ba ƙasar shi gudunmawa 100%, kamar yadda muke gani diaspora da sauransu suna ba ƙasar Nijar gudunmawa. Allahu subhanahu wata'ala, Allah ya tsare mana ƙasarmu ta Nijar. Shugaban ƙasarmu mai albarka Abdurrahman Tchiani da duka gouvernement ƙin shi CNSP, Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ƙara tsare su, ya ƙara ɗaga tutar Nijar baki ɗaya. 'Yan Nijar duk inda muke masu neman halal, Allah ya ba mu halaliyanmu. Waɗanda suke kiran sherin ga ƙasar Nijar, Allah subhanahu wata'ala, Allah ya shirye su in ma shirwa ne. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya haɗa danƙon zumunci da 'yan uwanmu duk inda muke 'yan Nijar. FDS ƙinmu Allah ya kare su. Ƙasar Cote d'Ivoire za ta yi alfahari da wannan shugaban ƙasar namu mai albarka Abdurrahman Tchiani, saboda ƙasar Nijar tana alfahari da 'yan Cote d'Ivoire. 'Yan Cote d'Ivoire ƙin nan da ko gani, a duk inda wani ɗan Nijar yake mai faɗa a ji, ƙasar Cote d'Ivoire ita ce ƙasa ta farko wadda ɗan Nijar yake buga gaba, kuma ƙasa ce wadda ɗan Nijar waɗannan mutane, masha Allahu, Allah ya ƙara ma dukiyarsu albarka, suke alfahari da ƙasar mu ta Nijar. Kamar ƙasar Najeriya su ma, kamar ƙasar Togo, kamar ƙasar Benin. Sai mu ce duk inda ɗan Nijar yake, Allah subhanahu wata'ala, Allah ya sa ya kula da ƙasar shi ta Nijar, kuma Allah ya sa mai son ƙasar Nijar a cikin zuciyar shi. Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ya ba mu zaman lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala nabiyillah wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci. Alhamdulillah. A lokacin da ƙasar China take gargaɗin Netanyahu da cewa duk wanda yake son ya kwan wuta to ya hana jiragen su na ruwa kan abinci a ƙasar Gaza. A wannan lokacin ne Saudiya ta ɗauki kuɗi wajen miliyar 600 na dola ta ba Donald Trump. Lokacin da mutane suke mutuwa da yunwa a Gaza, ake mai da mutane marayu da ƙarfi, babu likita, babu komi, duk wani abu na daɗin rayuwa ya kuce musu. A lokacin waɗanda ake ce ma majusa, waɗanda ake ce ma ƙarshe ma kai mutanen da ke cewa waɗannan mutanen ba su da abun da suke bauta, mahi yawansu mutane ne da atheist ne, amma su ne ke ganin tausayin 'yan uwa musulmi na ƙasar Gaza. Nawa ne Saudiya ta ɗauka ta ba waɗannan mutanen, waɗannan Yahudawan, ta hanyar ɗan Yahudiya Ben Salman, su Qatar, Oman duka da sauransu. Allahu akbar. Kowa zai je wajen Allah. Allah ka ceci mutan Gaza daga hannun Yahudawa.
‘Yan uwa, mu yi ma Allah godiya da samun wannan shugabanni namu, irin su Assimi Goïta, irin su Abdurrahman Tchiani, irin su Le Capitaine Ibrahim Traoré. Wannan image da kuke gani, na sa shi ne dai in gwada muku wani abu. Nan Turawa ne wajen soji 200 na tarayyar Turai, wai suka zaka koya ma ƙasar Mali yanda ake harbin bindiga, yanda ake salon yaƙi. Wanda a lokacin da ƙasar Mali take cikin mugun yaƙin da ake yi, lokacin da ciyar ƙin Mali yana ga hannun 'yan ta'adda, yana ga hannun 'yan ta'addar suka ciyar ƙin Mali gaba ɗai duka, in ka ɗebe Bamako da su Sikasso da sauran su ne kawai ga hannun gwamnati ATT da wancan gwamnati IBK margayi. Gashi nan kamar yadda kuka gani, bindigar katako ce wai, ta katako ita ce ake koya musu halbi, ga yanda za ku koya halbi, ga yanda in enemy kama maki ya biyo baya gare ku, ga inda za ku yi. To bindiga ta katako, ya mutum zai iya utilizan bindiga katako ya yi halbi? Imagine. Ya mutum zai iya utilizan bindiga ta katako? Ina bal zai hita? Ina ne zaka halba bindiga? Ana zaka yin haka ai exercise nan, exercise cewa ake yi wa koyo ne na halbi na yanda za su iya tunkaran makiya. Kai yan uwa, wallahi mu gode ma Allah, mu gode ma zawar wannan shugabanni. Su 'yan siyasa da kuka gani, ba su da wani katabus ne ga Turawa, duk abin da Turawa suka so. Ɗan siyasa ko yana son ƙasar shi, ko yana son ya yi ma ƙasar shi aiki, to shi ba yadda bai iya tunkarar waɗannan Turawa ba da sunan cewa ga iri yadda ya kamata shi ya ce ya hana abu. Soji kawai ya iya tunkarar bature, soji kawai ya iya ɗauko inci, amma ɗan siyasa komi son da shike ma ƙasa, wallahi bai iya ɗauko inci ba. Ku diba ku gani example bisa ga ƙasar Senegal, su Usman Sonko, su da su Diomaye Faye, yara ne matasa wanda sun yi gwagwarmaya da cewa su suna son su kawo ci gaba cikin ƙasarsu, suna son su hita daga cikin mulkin mallaka. Amma kadiba da yake 'yan siyasa ne, yau kadiba da gani da su da Macky Sall duka son même chose. To 'yan uwa, mu gode ma wannan Général d'armée Abdurrahman Tchiani, mu gode ma Général d'armée Assimi Goïta, mu gode ma le capitaine Ibrahim Traoré, mu gode musu. Wallahi waɗannan mutane sun zaka sun ceto ƙasashenmu. Wallahi wannan shugabanni mu sa su ga addu'a, mu yi addu'a a kansu. Wallahi waɗannan shugabanni sun zaka sun ceto ƙasashenmu. Yau ku diba gani, duk ƙasar da ake demokarasi, ku diba gani yadda ƙasar take taɓarɓarewa. Shekaran jiya an wano wani château ne aka yi ƙasar Cote d'Ivoire. Château na abin da an ka yi shi 14 miliyar. Amma ƙasar Burkina, IB ya yi wata ma'aikata wadda ake wata usine ta buɗa inda ake hidda cajou. Cajou kun dai san shi, abin nan wanda muke cewa katambir da sauransu, inda za a sarrafa wannan abu, fiye da mutum 500 za su samu aiki cikin wannan wuri. Abin da an ka kashe ga wannan ma'aikata, har da ruwan da an ka samar da komi da komi da usine gaba ɗai, da mutum 500 za su yi aiki cikin wannan wuri, abin da IB ya kashe 6,5 miliyar de francs CFA, miliyar 6 da 500 ne ya kashe akan wannan ma'aikata. Amma château guda ya ce ya 14 miliyar. Yan uwa, mu san da cewa demokarasi ba alheri ba ce ba. Allah ya tsare mu na ƙasashenmu, Allah ya ba mu zaman lafiya. Amin ya hayya qayyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.